Sama da makonni 2 baya kenan da gwamnatin ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta janye tallafin man fetur, wanda ya sa mutane da dama suka takaita zirga-zirga saboda tsadar man. Manyan titunan birnin Bauchi da kewaye suna ci gaba da kasancewa fayau, wanda hakan ya shafi masu sana'ar facin ababen hawa da ake samun yawaitarsa idan ana hawa ababen hawa sosai, musamman a lokutan da ake samun saukar ruwan sama. Wasu masu sana'ar faci sun shaida mana cewa a yanzu sai dai zaman haƙuri kawai suke yi.
Sunana Iliyasu Musa Iliya mai faci, bakin ƙofar Treasury. To, a yanzu dai a rayuwa godiya wa Allah, amma dai abubuwa sun canja, tunda ko kai a idan kan titi ka tabbatar ka san abubuwa sun ragu akan hanya. To, tunda abubuwa suka ragu na hawa kan hanya, dole zai shafi masu sana'a irin namu, tunda mun dogara ne da abun hawa, mota, mashin wanda yake amfani da iska. A wancan lokacin idan ka fito za ka yi aiki ka samu 2000, yanzu kuma rayuwa ta canja, wani lokaci ka samu 1,500, wani lokaci ma ba za ka kai ga hakan ba.
Sunana Yusuf Muhammad, na faci a Junction Yunguru. Gaskiya mu ma kasuwar mu ya ja baya har ga Allah, ba kamar da sakamakon cire farashin tallafin mai. Majority mutane sun ajiye abun hawan su.
Haka a irin wannan damuna an fi samun yawaitar faci, ya a wannan shekara?
Gaskiya wannan karan kan ya ja baya, babu ma kawai dace. Mu dai mun riga mu a hannun Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sosai ma Allah ya canza mana da abin da ya fi alheri.
Sai dai kuma ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa reshen nan jihar Bauchi, Ipman, ta ce janye tallafin man fetur ɗin kamar sun samu 'yanci ne, kuma ana sa ran nan gaba za a samu sauƙi la'akari da yadda kasuwa za ta dinga yin halinta. Anas Suleiman shine jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar.
To, mu dai na ɗaya an bar kasuwa ta yi halinta, saboda da a baki an ce ana sayar mana da kaya kaza, an ce mu sayar da shi a kaza, while in mun je ba za mu samo shi a hakan yanda yake ba. Kaga muna kasuwanci ne a takure. Na ɗaya, in an ce a sayar maka da shi ₦10, ba a sayar maka da shi ₦10, amma na so ana son ka zo ka sayar da shi a nan gurin sayarwa ₦15. Ba a duba cewa can din ba a sayar maka, kuma haka za ka siyo shi da tsada. Amma yanzu kaga abu ne free market, kowa zai iya zuwa je siyo kaya yadda ya siyo, zo iri ɗora riba shi ya sayar. Competition ma kaɗai ya ishe mu, zai iya sa kayan nan ya sauka, tunda duk lokacin da wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, kowa yana son ya sayar da kayan shi ne, wanda ana tsammanin ko da ya tashi daga baya zai zo. Na biyu, abun da yan kasa za su samu, tattalin arzikin mu zai haɓaka.
To amma Ipman ɗin ta ce a halin da ake ciki a yanzu kusan kaso 50% na cinikin da masu gidajen mai fetur ke yi ya ragu a nan Bauchi.
Kowa ya tsuke. Idan mutum ba wani abu da ya zama wajibi ba, dole ya yi haƙuri, saboda abu ne ya ninka kusan kashi 500. So to kaga dole ta affecting ɗin kasuwa. Kuma shi dan kasuwa fa ko da yaushe, da mai sai da man fetur, da mai sai da shinkafa, da mai sai da tumatir, duk lokacin da abu ya yi tsada ba alheri ne ga dan kasuwa ba, sai dai kawai ya zo ya same shi babu yadda zai yi, saboda duk lokacin da abu ya yi tsada kuɗin shi ya ƙaru.
Kamar misali yadda ake zuwa siyan mai a yanzu, kamar za a iya cewa da kaso nawa ya ragu akan baya?
Gaskiya ya ragu da wajen kashi kusan 50%. To amma dama akwai factors da suke sakawa a daidai wannan lokacin, ko ana zaune lafiya kasuwancin da ya ragu. Dukkan mu idan damina ta yi, zirga-zirga ya ragu. Mutanen mu na karkara babu noman rani. Mutanen mu na karkara sukan ajiye abun hawan su koma gona. Ko kai nan zirga-zirga ruwa za a wuni ana ruwa, inda ake ruwa, kaga zirga-zirga a cikin kashi 70, in ba wanda ya zama dole ba zai dawo kashi 30 ne.
Ƙungiyar ta kuma yi kira ga al'umma a nan jihar Bauchi da su kwantar da hankalinsu. Gwamnatin ƙasar nan dai ta ce ta janye tallafin man fetur ɗin ne domin sama wa 'yan Najeriya ƙarin ayyukan da za su inganta rayuwarsu da kuɗaɗen da ake fitarwa a baya da sunan tallafin man fetur ɗin, tallafin da a baya baya kaiwa ga waɗanda ake yi domin su.